Assalamu alaikum warahmatullah. Ku tsaya ku ji wani ruɗani na ba da labari. DCL Hausa, DCL take ko DLC, wannan dai tashan gata nan ta Nigeria. Suka hido labari suka ce wai tawagan Qatar da ta zo ta tattauna na a saki Bazoum. Maganan tawagan Qatar da ta zo ta ga General Tchiani, sun zo ne sun tattauna don a saki Bazoum. Sai suka ce source su daga inda suka samu tabbacin labarin daga Wadata TV. Wadata TV wata chaîne ce, suna da page su a cikin Facebook suma. To su ma Wadata TV in ka leƙa sai ka ga su ma sun faɗi haka. Kuma su ma daga ina ne suka samu labarin su? Daga Jeune Afrique. Jeune Afrique yanzu wasu bayan Allah ne guda uku suka faɗi labari. Na farko ya faɗi labari, aka ce ina ya ji, ya ce daga na biyun. Na biyun shi ma aka ce daga ina ya ji, ya ce daga na uku. Na ukun kuma makaryaci ne, an san shi da ƙarya. Wannan su ne Jeune Afrique. Jeune Afrique, to in ka shiga ka karanta labarin su, su kuma ina ne source su? Tunda kullum source yana da kyau wurin ba da labari, ka tabbatar daga ina ka samu labaranka. Jeune Afrique sai suka ce su kuma selon nos sources, daga su kawai, daga wasu labaransu. To wane ne source kin Jeune Afrique a cikin Palais Présidentiel namu na Niger? Mun ga dai zama da aka yi, mun ga dai da zama da aka yi General Tchiani da tawagan Qatar da su Salifou Mody da su Minister DG na General Tchiani da ministrorinmu. Wane ne a cikin su ya gaya ma Jeune Afrique labarin mai aka yi? Mun san da cewa wannan ƙarya ne. Jeune Afrique sai dai in mai dalili ya ba su labari, tunda mai dalili shine ya ce ana ba shi labari daga cikin présidence. Duka ruɗani ne da garece-garece. Sun kuma kula cikin wannan labarin kawai na cewa wai tawagan Qatar ta zo ne ta tantamna don a saki Bazoum. A'a, tawagan Qatar ta zo ta tantamna bisa harkan bunƙasa arziki, bisa harkan abubuwa. In ma kuma a cikin maganan nan akwai cewa sun yi maganan a saki Bazoum ko sun zo su shawarta a saki Bazoum, kamar yadda Maroc muka gani suka yi kwanakin baya, kamar yadda ECOWAS suka yi kwanakin baya, duka bugo ne cikin iska. Hukumar mu ta CNSP sun san yaushe za su saki Bazoum, kuma sun san menene haɗarin da zai faru idan sun saki Bazoum. Hukumar CNSP ita ce lokacin da ta ga ya kamata don ƙasa za su saki Bazoum, ba don Maroc ta zo ba, ba don Qatar ta zo ba, ba don Amurka ta zo ba, ba don wani wuri ya zo ba don ya musu magana. General Tchiani ya san me yake, CNSP sun san me suke. Ba za su riƙe Bazoum wata 19 kawai don ƙasar ta zo ta ce musu yanzu ku sake su don za mu yi wasu hulɗa da ku ko kuma wasu shiridai. Dole mu gane da cewa lokacin a sama Nijar sharaɗi ya huce. Nijar yanzu in za ta yi abu, za ta yi ne abu don su sun yarda da cewa zai kawo ma ƙasa gyara, zai kawo ma 'yan ƙasa gyara, ba don wasu ba sun zo sun yi mana daɗin baki ko kuma don wasu sun yi mana barazana. Kenan maganan ziyarar tawagan Qatar, zancen wai sun zo sun yi maganan sakin Bazoum, 'yan uwa ku kwantar da hankalinku. Hukumar mu ta Nijar ta san me suke. In kaga sun saki Bazoum, to ku kwantar da hankalinku, sun tabbatar cewa sakin nashi ba zai kawo mana wata tarzoma ba. In dai kuma sakin shi zai kawo tarzoma, shi ma ku tabbatar da cewa su sun yi mu sanin danger kin wani abu. Mu ci gaba kawai da yi ma ƙasar mu addu'a, mu ci gaba kawai da yi ma shugabannin mu addu'a. Allah ya sa mu dace.